Yanzu dan Allah, wannan masifar da mai tai kama? A ce mai gadi ya kama almajiri ta ƙarfin tsiya, ya shiga da shi cikin gida, ya danne shi, ya yanka shi yankan rago, ya mutu kuma musal lahira. Tun almajirin nan yana ihu "A taimaka, a taimaka masa", haka makota suka jiyo, suka zo suka shiga gidan ciki ma, kamar na har da kamar jami'in tsaro ne, domin akwai bindiga a hannunsa a cikin bidiyon. Kuma tsabagen rashin imani ya fita daga zukatan mutane. Shi wannan mai gadin da ya aikata wannan aikin, wai buta ma ya ɗauko yana so zai wanke hannunsa saboda jini ya ɓata masa hannu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan abin a Badawa aka ce ya faru allegedly, sannan kuma nan jihar Kano. Duka da wannan rahoton rahotanni ne daga mutanen unguwa, amma yanzu al'amarin ya koma hannun jami'an tsaro. Saboda haka na san za su fitar da ainihin abin da ya faru, za su fitar da shi su gaya wa mutane mai ke faruwa. Kamar dai da kuke gani, wannan shine wanda ake zargin shi yanka wannan almajirin kuma ya mutu musu har lahira. A nan kuma kamar da kuke gani, wai buta ya zo zai ɗauka zai zuba ruwa ne ya wanke hannunsa saboda jini ya ɓata shi. A wannan bidiyon kuma da kuke gani, za ku ga gashi nan lokacin da wani bawan Allah yake ƙoƙarin hana shi wanke jinin ne kuma kamancin haka, da ku ga da kamar bindiga ma a hannunsa. To wannan an ce shi jami'in tsaro ne, domin su suka kawo ɗauki na gaggawa, amma ina, kafin su zo ya riga ya gama aika aikar da zai yi. La haula wala quwwata illa billah. Yanzu da irin wannan aika aikar da ake aikata, ba dole masifu su addabi mutane ba? Ana zubar da jinin waɗanda ba su ji ba su gani ba haka kurin. To wallahi gare ku kuma almajirai da kuke yawan shige da fice, ku shiga can ku tafi can akan abin da za a baku bai ta kara karya ba. Ku kiyaye, ku san ina za ku saka ku kuma ku san ina za ku fidda ita. Tun jiya 30 ga watan nan da muke ciki fa ake ta faɗa min cewar ga abin da ya faru a Badawa. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba a ba tura min videos na evidence ba, sai daga bisani aka tura min shi tsakiyar dare. Bidiyon da ya a ƙarshe ba zai kallu a nan ba, domin za su iya rufe shi Facebook ko TikTok ko kuma wani waje idan ba YouTube ko kuma Instagram ba. Saboda haka na saka muku complete bidiyon a cikin shafi na na Instagram a cikin story, ku je ku kalla. Allah muna roƙonka, Allah ka kare mu daga sharrin dukkanin wani masharranci.
Jama'a, na saurari wannan bidiyon, hankali na yayi matuƙar tashi gaskiya. A ce matsalar tsaro a Najeriya ba wai iya wai a sace ka hanya ba ne, a ce har ta kai ga a kama almajiri ya shigo cikin gida a kama shi, a danne shi, a yanka shi, sannan kuma wanda ya yanka shi babu wani alamun cewa ya yi nadama, an shigo ana mai magana har ya ɗauki buta zai wanke hannu. Wannan wace irin masifa ne? Kuma ma a ce abin ya faru a cikin nan arewa, ba ma a kudu ba. Ba ma a kudu ba, a arewa, wanda kuma dama almajiran 'yan arewa ne, ballantana a ce ƙyamarsa ake ji. Wannan magana gaskiya ya yi matuƙar muni, kuma ya kamata a ce gwamnati ta ɗauki matakin da ya dace. Sannan kuma ya kamata a ce waɗannan mutanen da suke aikata irin waɗannan abubuwan na su kama mutum su kashe shi, ya kamata a ce a ɗauki mummunan mataki a kansu. Sannan kuma a tabbatar da duk matakin da aka ɗauka ya zama an yanke musu hukunci a idon mutane, wanda hakan zai sa mutane su tabbatar da ana yanke hukunci, sannan kuma su sha jinin jikinsu. Ya kamata a ce wannan matsala ya zo ƙarshe, bai kamata a ce ana ci gaba da wannan tashin hankali da fitina ba. Ya Allah ka kawo ƙarshen wannan matsala ka kuma kawo mana yacce za mu yi.